Ina masoya Alƙur'ani, yanzu yanzu ga wani update, sai ku raba mana shi faka-faka bayan fitar maganganu daga ɓangarori daban-daban da kuma ƙorafe-ƙorafen al'umma da gwamnatin jihar Katsina take saurare ta hanyar Kwamishina Ministry of Information na jihar Katsina dangane da muƙabalar da suka shirya tsakanin mabiya Alƙur'ani da kuma ƙungiyar Izala da suka shigar da ƙara sakamakon fuskantar barazana da kuma ƙalubale ga da'awar Sheikh Yahaya Masussuka. Wanda muka samu cikakken rahotanni daga mawallafa labarai da suka samu tattaunawa da ministan watsa labarai na jihar Katsina, wato Dr. Salisu Bala Zango, inda yake ƙara tabbatarwa al'ummar jihar Katsina da kuma ɗaukacin al'umma duniya baki ɗaya mabiya Sheikh Yahaya Masussuka da cewar wannan muƙabala an shirya ta ne ba don cin zarafi ga kowa ko kuma durƙusar da da'awa ko tauye wani malami ba, musamman a ɓangaren Sheikh Yahaya Masussuka wanda aka shigar da ƙararsa. Ba za a rufe masallatansa ko makarantunsa ko kuma dakatar da da'awarsa ba. Lallai wannan muƙabala za a yi ta ne akan dokoki da ƙa'ida da ake son a kafa musu sharaɗai da dukkanin ɓangarorin malamai domin ci gaba da wanzar da wannan da'awa, saboda wannan ba shine karo na farko da suka shigar da ƙarar Sheikh Yahaya Masussuka ba. An zauna da shi a gaban sarkin Katsina, an kuma yi musu sasanci, amma haka bai hana ci gabar barazanarsa ba, ci gabar barazana ga da'awar Izala ba.
Domin a samu zaman lafiya, gwamnatin jihar Katsina ta yi kira dukkanin waɗannan ɓangarori na addini guda biyu domin a zauna a samu maslaha. Amma ina so in tabbatar da al'ummar jihar Katsina cewa da ma dukkan al'umma cewa wannan kira da aka yi ba a yi shi don cin zarafin wani malami ba, ba a kuma gi shi don tawaye ma wani daga cikin malaman addini haƙƙinsa ba. Za a bai ma kowa damar haƙƙinsa. Abin da gwamnatin jihar Katsina ba ta yi da shi ba shine yin kalamai ko kuma salo na wa'azi wanda zai tada hankalin al'umma, wanda zai iya jawo tashi hankali a tsakanin al'umma.
Wasu na cewar shirya wannan makabala ba za a iya cewa kun koyi darasi ba ga wasu jihohi da suka yi akai abin kuma ya zama aka samu hargitsi.
To ala hakika ita jihar Katsina bata ce za ta hana wani malami gudanar da wa'azi a jihar Katsina ba, amma lalle za ta ɗauki matakai ne akan yadda ya kamata malamai su gudanar da wa'azinsu, ta yadda ba za mutum ba zai yi salon wa'azi ba ko kuma zai jawo ba zai yi kalamai ba wanda za su jawo tashin hankali tsakanin al'umma. Gwamnati ba za ta yarda da duk abin da zai tada ma al'ummar jihar ta hankali ba.
Bayan kun ji cikakken bayaninsa, daga wasu ɓangarori suna tura godiya zuwa ga gwamnatin jihar Katsina da tunanin za su durƙusar da da'awar Sheikh Yahaya Masussuka a ɗora ƙaryarsu akan gaskiyarsa, wanda kuma wasu suke tunanin fitar wannan takarda ta muƙabala za ta saka razani ko kuma sanyaya gwiwa ga Sheikh Yahaya Masussuka saboda tunanin babban ƙalubale ne zai fuskanta a gabansa. Muna son ku gane cewa Sheikh Yahaya Masussuka gwanin muƙabala ne, kuma wannan ba shine karo na farko da ake zama da shi muƙabala ba, kuma yana yin nasara a cikinta. Kuma mane masa fatan alkhairi da Allah ya tabbatar da nasara a hannunsa ya ruguza makiya Annabi alaihi salatu wassalam. Sheikh Yahaya Masussuka yana fuskantar kiraye-kiraye daga sassan masoya wayanda suke bincike dangane da wannan muƙabala, suna tambaya wani lokaci ne za a yi da kuma rana domin a saka musu live su samu lokacin da za su tsaya su saurara su kuma ga adalcin da za a gudanar a kai. Amsar da yake ba su shine kamar yadda suka ga wannan takardar muƙabala tana yawo akan media, haka zalika shi ma ya ganta wannan takardar muƙabala bata shiga hannunsa ba, illa iyaka labari ne yake ji, amma koma menene, Allah ya ba mu nasara baki ɗaya.
Zaman da an ce za a yi, malam, da gaske ne za a yi zaman mu sani ko dai cewa mutane ce muke gani?
To ni ma dai da kake jin wannan labari haka nake jin shi.
Gaskiya ne.
A daman ina cewa in samu sai na tambaya in shi kenan da gaske na za a zama, sai mu shirya radda za a zama mu zan muna da lokacin da za mu samu kalli zaman da za a yi.
Yawa, yadda ka ji wannan labari ni ma haka nake jin shi. Muna fata Allah ya kara mana nasara, ya kara mana taimako.
Amin.
Amin amin, insha Allah. Da kai da Allah rama da malam Bishir mai kwamfuta duka ne muku fata alheri.
To alhamdulillah, ina maka fatan alkhairi ni ma.
Insha Allah, Allah shi taimake mu gabaki ɗaya malam.
Bayan sauraron takaitaccen bidiyo na irin kiraye-kirayen da Sheikh Yahaya Masussuka yake fuskanta, muna amfani da wannan dama domin tura shawarwarinmu zuwa ga gwamnatin jihar Katsina mai son ci gaban al'ummata. In dai ana son zaman lafiya, to a tabbatar da adalci da kuma tsari akan wannan muƙabala don gujewa irin abin da ya faru ga malamin da ya gabata, wato Sheikh Abdul Jabbar. Dan a daidai yanayin da ake ciki yanzu, al'umma sun gane Sheikh Yahaya Masussuka yana wanzar da gaskiya kuma suna doron fahimtar gaskiyarsa, domin su ma wa'yancan inda suna da gaskiyar da ba za su nemi gudunmuwar gwamnati ba, saboda ku ciki da gaskiya wuka ba za ta huda shi ba. Idan an shirya nuku-nuku ko aka zalunci Sheikh Yahaya Masussuka, lallai za a kunno fitinar da za ta wanzu baki ɗaya doron ƙasar nan, ba wai iya jihar Katsina ba. Da wannan damar muke bawa jihar Katsina shawara, gwamnatin jihar Katsina shawara, cewar in za a yi wannan muƙabala kar a yi wa Sheikh Yahaya Masussuka alƙalanci da hadisai, saboda kuwa abin da ya fi yarda da shi shine Alƙur'ani, kuma ka'idar addinin Musulunci dama ba a yi maka hukunci da abin da baka yi imani da shi ba. Ya zo ya kare kansa Akan hadisai da bai yarda da su ba ta hanyoyin ayan Alkur'ani. Haka zalika su kuma hadisan da suka yarda da su, su tabbatar da su daga ayoyin Alkur'ani cewa ga inda Alkur'ani ya tabbatar da hadisai kuma ba a yi sai da su. Wannan shine fahimtar da za a bayar, kuma a yi balancing ta kowane ɓangare, babu cuta ba cutarwa. Adadin lokacin da aka bashi shi za a basu, adadin malaman da zai zauna da su, su ma wa'annan su za su bayar. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Wani fatan alkhairi kuke masa? Mu dai muna yi masa fatan nasara da kuma tsarewa daga sharrin waɗannan miyagu. Albarkacin Annabi alaihi salatu wassalamu. Ku ci gaba da raba mana update.